مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'd, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, wanda ta zama idi ga dukkanin musulmai a kowane sati. Lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci bayi kuma ya ɗaura musu nauyi. Cikin mafi girman nauyin da Allah ya ɗaura wa bayi shine tarbiyyan ‘ya'yansu. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ni'ima wa bayi, kuma babban ni'ima cikin mafi girman ni'ima, ya halicci mutum ya kuma ba shi zurriya, ya ba shi iyali, ya ba shi zuriya. Lallai wannan zuriya amana ne a hannun bayin Allah, a hannun iyaye. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cikin Ƙur'ani ya ce, ya habu liman yasha'u inatha wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi baiwa ga wasu ya ba su ‘ya'ya mata zalla, wasu kuma ya ba su ‘ya'ya maza zalla, wasu kuma Allah ya cakuɗa musu tsakanin ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata. Duka wannan Allah ya yi da sani, kuma ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda ya so Allah ya so kuma ya ga dama ya sa shi ma ba ɗa namijin, ba mace, ba komai. Allah ya yi duka cikin iliminsa da ikonsa da ƙudurarsa. Innahu alimun qadir. Allah da iliminsa ya haka, da ƙudurarsa ya kuma yi haka bayi haka. ‘Yan uwa musulmi, wannan baiwa na ‘ya'ya da Allah yake ba mu don ya jarabce mu a duniya, duk da cewa ‘ya'ya wani abu ne wanda ke rataye da zuciya, wani abu ne wanda ɗan adam ke son shi, wani abu ne wanda Allah ya ije shi ya zama ado a rayuwa, a rayuwar duniya. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Allah ya ije ɗa ya zama ado ga iyayensa, wani abu wanda zuciya ke ta'allakuwa da shi, ne ke son sa. Al'amura duka na mutum yana tattaruwa a cikin ‘ya'yansa. Sai dai abin kula, abin lura, wannan ni'ima ya muke amfani da ita, ya muke kula da ita? Shin muna tsayawa da wajibin wajen tarbiyyar ‘ya'yanmu yadda ya kamata, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura mana, ya ce mana ku anfusakum wa ahlikum nara, ku yi ƙoƙari duk inda za ku yi, duk abin da zai faru da duk inda za ku kai ku komo, ku yi ƙoƙari ku tseratar da iyayenku, ‘ya'yanku da kawunanku daga barin wuta. ‘Yan uwa musulmi, ‘ya'ya ni'ima ne mai girma. Baya ma'anar cewa mutum ya bar ‘ya'yan shi bai san ina suka rayu ba, bai san ina suka tashi ba, bai san ina suka kwana ba. Wannan ba shi daga cikin abin da tarbiyya yake kai yake taimaka wa tarbiyya. Lallai wajibinmu ne mu san ina ‘ya'yanmu suka kwana, ina suka tashi, su waye abokansu, menene tunaninsu, yaya suke wato gudanar da al'amuransu na yau da kullum. Domin ɗan adam babu abin da zai bari a duniya mai kima, mai daraja kamar ya bar ɗa ne na gari, na gari mai nagarta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cikin wani hadisi da Imam Ahmad ya fitar da shi, ya ce wani bawan Allah salihi yana aljanna, sai ga ana ta ɗaga masa darajarsa a aljanna, sai ya ce, ya Allah, ina na samu wannan aikin? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, istighfarin da ɗanka ne yake maka a duniya. Saboda haka barin ɗa ne nagarta a duniya alkhairi ne a lahira. Ya inganta cikin hadisin Bukhari da Muslim ma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da mutum ya gama a duniya, ya bar duniya, da zarar ya mutu ayyukansa duk sun yanke in banda abubuwa guda uku. A ciki ya ce akwai sadaka jariya, na biyu ya ce akwai ilimi da ake amfanuwa da shi, na uku idan ya bar ɗa na gari wanda yake masa addu'a. Ɗa na gari ba zai maka addu'a ba matukan ba ka yi mishi tarbiyya ba, matukan ba ka sa shi a saitin da ya dace na tarbiyya da karantarwa da koyarwar addini ba. Ɗan uwa musulmi, mu sani ƴaƴayenmu a yanzu duniya ta sawo su gaba wurin ta canza musu aƙida, ta canza musu tunaninsu, ta canza musu aƙidarsu na musulunci, Ta kauda tunaninsu akan yanda ya kamata musulmi ya rinƙa tunani, ta canza hankulansu, ta ɓata ma lalata hankulan nasu, amma su abin shaye-shaye da maye su lalata hankulansu, ko a'a a sanya musu wata mummunar tunani wanda ba shi ne tunanin da kai ka rayu da shi ba, ba shi ne tunanin da ka gada wajen iyaye ba, ba shi ne tunanin da addinin musulunci ya tabbatar da shi, ya dasa shi a cikin zukatan musulmi ba. ‘Yan uwa musulmi, a yanzu ko ta ko ina ‘ya'yanmu ana kewaye da su, a unguwanni ne, a makarantu ne, a kasuwanni ne, a wurare mabambanta, domin a canza tunaninsu, a canza akalansu, a kautar da su daga tarbiyyar da suka samu mai nagarta akan tarbiyyar addinin musulunci, a kai su zuwa ga wani abu wanda zai halakar da su a duniya, ya halakar da su a lahira. Ɗan uwa musulmi, mu sani yin sutura da abinci da wurin zama da duk waɗannan abubuwan wajibi ne akan iyaye su yi wa ‘ya'yansu. Abin da kuma ya fi shi muhimmanci, su kiyaye aƙidansu, su kiyaye imaninsu, su kiyaye musu addininsu, su tarbiyyantar da su akan tarbiyya ta addinin musulunci, ta shari'ar Allah, ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ɗan uwa musulmi, Sayyidina Luqman Hakim yana karantar da mu a cikin suratul Luqman yadda ake koyar da yaro. Na farko abin da ake koya masa aqida, tauhidi, imani da Allah. Yace: ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ka zaunar da ɗanka, ka nuna masa Allah ɗaya ne, ka nuna masa tawakkali ga Allah da imani da Allah da yarda da qada'in da Allah ya kaddarta masa da tafiya a kan doron imani da aqida da tauhidi nagartacce na musulunci da nisantar duk wani abu da ya kawo yake da bayuwa zuwa ga shirka ko wani saƙo ko wani abu wanda ya saɓa wa Allah. Sa'annan abu na biyu, sai ya koya masa yadda zai yi ya kyautata ma duk wanda ya kyautata masa. Kuma kyautatawa mafi kyautatawa kyautatawa shine mutum ya kyautata ma iyayensa. Shi yasa bayan wancan umarnin sai ka ji an zo da umarni na biyu, sai aka ce: wa wasainal insana biwalidayhi hamalat ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Ka kyautata ma iyayenka. Sai aka zo da umarni na uku, shine muraqaban Allah subhanahu wa ta'ala. Ka nuna ma ɗanka, kai tarbiyyarsa akan duk inda yake Allah na nan, Allah na ganin sa, Allah na tare da shi, Allah yana kallon sa, Allah na da iko a kansa. Wannan shine ya zo aya na gaba, sai ce: innaha in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fis samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Yace ka sani duk abin da ke ƙasa da ke sama da duk inda yake abu, ko cikin ina ne, ko mun ƙanƙantansa, to Allah na sanar da wannan abun, ilimin sa na kewaye da wannan abin, kuma yana da iko akan wannan abin. Sai ya zo masa magana akan sallah, ya ce aqim ya bunayya aqim sala, ka tsayi da sallah, sannan sallah za ta yi, don sallah ita ce ginshiki a wannan addini. Sa'annan bayan ya kai masa, ya karantar da shi wannan, sai ya karantar da shi zamantakewa da mu'amala yau da kullum, ya koyar da shi wato ya zama mutumin kirki mai aikin kirki, mai koya wa mutane alkhairi. Wa'mur bil ma'rufi wa yanha 'anil munkari wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Bayan ya koyar da shi wannan, sai koyar da shi ya ake mu'amala da ɗabi'u, halaye, a nisanci munanan ayyuka. Ya sake koya masa, ya nuna da shi, ya ce: wala tusa'ir khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. Har tafiya, har murya, har magana, sai ka koya ma ɗanka ya ake yi. Wannan shine musulunci, ya ake mu'amala da mutane, ya za abin wani ɗabi'u ne masu kyau, wanne ne marasu kyau, wanne ya kamata ya ɗauka, wanne ya kamata ya yi. Ɗan uwa musulmi, mu dage ƙwarai da gaske don sauke wannan wajibi, domin Allah zai tambaye mu akan wannan kiwo da ya bamu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa kiwo aka ba shi kuma za a tambaye shi akan kiwonsa. A wata rana, a wani hadisin kuma, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya ba shi kiwo, duk wanda Allah ya ba shi kiwo, ya ba shi kiwo, sai ya zama ya mutu, ranar da ya mutu, ya mutu yana mai algushi ga wannan abin da aka ba shi kiwon, wato bai kula da shi ba.
To Allah ba zai taɓa sa shiga, ba zai ba shi damar shiga aljanna. Ɗan uwa musulmi, wannan al'amari na da girma. Tarbiyyar ƴaƴa ni'ima ne mai girma, samun ƴaƴa tarbiyyar su kuma masuliya ce mai girma. Allah ya ba mu ikon sauke wannan nauyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu. A da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.